Wasan Barcelona Sergi Roberto ya bar ƙungiyar ta Catalan bayan ya shafe shekaru 14, kuma ya bar ƙungiyar ne a matsayin ɗan wasan kyauta, kuma ana alaƙanta shi da komawa ƙungiyar Arsenal. Ɗan wasan mai shekaru 32 da haihuwa yanzu ɗan wasa ne da ake nema ruwa a jallo daga ƙungiyar ta Arsenal bayan ya zama ɗan wasan kyauta. Kuma an bayyana a farkon wannan makon cewa Gunners ɗin sun tuntuɓi wakilan ɗan wasan kan ƙulla yarjejeniya da shi. Sai dai Arsenal na fuskantar hamayya don siyan ɗan wasan bayan da yanzu Fabrizio Romano ya ruwaito cewa ƙungiyar Ajax na sha'awar ɗaukar Roberto. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid na zawarcin ɗan wasan Liverpool Trent Alexander-Arnold da na Bayern Munich Alphonso Davies. Real Madrid ta ɗauki sabbin 'yan wasa guda biyu, inda a ƙarshe Endrick ya koma babban birnin ƙasar Sifaniya bayan da suka biya fam miliyan 51 a watan Disamba shekarar 2022 a kan ɗan wasan. Kuma Kylian Mbappe ya kammala komawa ƙungiyar a kyauta daga Paris Saint-Germain. Mbappe bai sa Real Madrid kashe kuɗi ba yayin da ya yanke shawarar rusa kwantaraginsa na ƙungiyar Paris Saint-Germain bayan ƙarewar kwantaragin nasa. Duk da cewa Los Blancos ta biya ɗan wasan na Faransa zunzurutun kuɗi fam miliyan 128. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti a yanzu yana da tawagar da ba za a iya bayyana kyawunta ba, da suka hada da manyan 'yan wasan gaba kamar su Mbappe, Vinicius da kuma Jude Bellingham da kuma Rodrigo. Kuma zai yi matuƙar wahala a iya bayyana naƙasin da Real Madrid za ta samu daga nan har zuwa da shekaru 5 saboda kyawun tawagar da take da shi. Amma shugaban kulob ɗin Florentino Perez yanzu haka yana kallon manyan 'yan wasan da zai ɗauka nan gaba. Perez ya san cewa yana buƙatar sake sabunta zaɓukan bayan Real Madrid bayan da Dani Carvajal yanzu yake da shekaru 32 da kuma Ferland Mendy wanda shi ma yana ƙara manyanta. Perez zai yi ƙoƙarin maimaita irin cinikin Mbappe, kuma yana aiki kan cinikin ɗan wasan baya na Liverpool Trent Alexander-Arnold da na Bayern Munich Alphonso Davies a cewar rahotanni a nahiyar Turai. 'Yan wasan biyu suna da kwantaragi a halin yanzu wanda zai ƙare a watan Yuni na shekara mai zuwa. Kuma tabbas Liverpool da Bayern Munich suna aiki tuƙuru don riƙe 'yan wasansu domin kada Real Madrid ta yi nasarar ɗaukar su. Amma Trent Alexander-Arnold da Alphonso Davies dukkansu suna sha'awar samun damar taka leda da kuma lashe manyan kofuna tare da Real Madrid. Mai sauraro, kada dai ka manta ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta sanya farashi mai sauƙi na fam miliyan 4.23 kacal kan ɗan wasan ƙasar Denmark Christian Eriksen. A cewar jaridar Caught Offside, United tana aiki tuƙuru don fitar da Eriksen daga ƙungiyar gaba ɗaya a wannan bazarar don samun damar ƙara samun wasu 'yan wasa ga ƙungiyar tasu. Ɗan wasan wanda yake da shekaru 32, kwantaraginsa zai ƙare ne a bazarar shekarar 2025, kuma ba a sa ran Erik ten Hag zai sake bashi wani kwantaragi. Dukkan su ƙungiyoyin biyu, Andalus da tsohon kulob ɗinsa Ajax, an yi imanin suna zawarcin Eriksen a wannan bazarar. A nan kuma za ku ji cewa duk da cewa Jadon Sancho ya yi atisaye da Manchester United, amma ficewa daga gasar Premier League na iya faruwa gare sa. Zaman aron da ya tafi zuwa Borussia Dortmund ya ƙara ruruta wutar sha'awar ƙungiyoyi a kansa, kuma a cewar wasu rahotanni Paris Saint-Germain ta amince da sharuɗan sirri da ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool ta yi yunƙurin ɗauko ɗan wasan gaba na ƙungiyar Sporting Lisbon Victor Gyökeres duk da neman da Tottenham ke ma ɗan wasan. Ƙungiyar ta Portugal kuma, wato Sporting Lisbon, tana son a biya ta fam miliyan 84.5 kan ɗan wasan. Sai dai kuma tsohon ɗan wasan Juventus Adrien Rabiot ya ƙi amincewa da Liverpool kuma ya ƙi amincewa da tayin da Manchester United ta yi masa. Har ila yau a nan za ku ji cewa ƙungiyar Aston Villa ta yi tayin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Manchester City Kalvin Phillips a matsayin aro. Yayin da kuma za ku ji cewa ɗan wasa Nico Williams ya yanke shawarar ci gaba da zama a kulob ɗinsa na Athletic Club a kakar wasa mai zuwa duk da sha'awar da Arsenal da Chelsea da Barcelona ke masa. A wani rahoton kuma an ce har yanzu Williams bai yanke hukunci ba, kuma har yanzu Barcelona na jiran amsa kan ƙudurinsu na neman ɗaukar ɗan wasan na zakaran gasar Euro. Rahoton ya ƙara da cewa waɗanda ke da kusanci da Williams, wato 'yan uwa da abokan arziki, ba su tabbatar da hukuncinsa ba.
Amma kuma ba su musanta hukuncin da aka ce ya yanke ba na cewa zai ci gaba da zama a kulob ɗin na Athletic Club. A nan kuma za ku ji cewa Arsenal za ta buƙaci fam miliyan 30 don rabuwa da mai tsaron gida Aaron Ramsdale a wannan bazara, inda yake samun zawarci daga ƙungiyar Nottingham Forest da kuma ƙungiyar Southampton. Mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na da sha'awar siyan ɗan wasan Bayern Munich Leroy Sane a wata sanarwa da ta fitar a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji wani ɗan jarida mai daraja daga ƙasar Jamus. Bayan ɗan wasan ya yi wasa mai kyau na tsawon shekaru 4 tare da ƙungiyar Manchester City, Sane ya koma Jamus a watan Yunin shekarar 2020 ta hanyar zuwa Bayern Munich akan farashin Euro miliyan 55. Ɗan wasan na gaba ya taimaka wa ƙungiyar Bayern Munich lashe kofuna uku na Bundesliga da FIFA Club World Cup da kofin Super Cup da kuma Super Cup na ƙasar Jamus guda biyu. Kuma ya zura ƙwallaye 48 tare da taimaka aka zura ƙwallaye 50 a wasanni 175 da ya buga. Amma nan ba da jimawa ba Sane zai iya koma gasar Premier League. A ranar 20 ga watan Yuni an yi iƙirarin cewa Arsenal na shirin yin wani yunƙuri na neman ɗan wasan na Jamus bayan ya shiga watanni 12 na ƙarshe na yarjejeniyarsa da Bayern Munich. Kamar yadda rahoton farko ya samo asali daga Spain, wasu sun yi watsi da shi, sai dai wakilin jaridar Sky Germany ya tabbatar da cewa a zahiri Arsenal na zawarcin Sane. Gunners na sa ido kan halin da Sane ke ciki kuma za su iya matsawa gaba su nemi wani ɗan wasa idan ɗan wasan mai shekaru 28 bai gamsu da koma Gunners ɗin ba. Sane da yana cikin irin yanayi ɗaya da ɗan wasan tsakiya Joshua Kimmich, wanda ke auna makomarsa a filin wasa na Allianz Arena domin yana son barin ƙungiyar. Yayin da Arsenal ke neman sayan Sane, ta fuskanci koma baya a zawarcin ɗan wasan da take son ɗauka, wato Nico Williams. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Atletico Madrid na ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan Chelsea Conor Gallagher. A cewar Fabrizio Romano, wanda ke ikirarin ƙungiyar ta La Liga tana tattaunawa da ƙungiyar Chelsea kan ɗan wasan na ƙasar Ingila. Gallagher yana cikin shekarar ƙarshe ta kwantaraginsa kuma an ɗauki dogon lokaci ana alakanta shi da barin Stamford Bridge. An bayyana cewa Gallagher zai iya barin ƙungiyar ta Chelsea ne akan euro miliyan 40. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Xavi Simons na shirin ci gaba da zama a ƙungiyar ta RB Leipzig a matsayin aro na ƙarin wata shekara guda daga ƙungiyar Paris Saint-Germain. An dai alakanta ɗan wasan na ƙasar Holland da koma Bayern Munich da ƙungiyar Manchester United. Simons ya ci wa RB Leipzig ƙwallaye 10 a dukkanin gasa a kakar wasan da ta wuce, yayin da ta ƙare a matsayi na huɗu a gasar Bundesliga. Sannan kuma ya ci wa tawagar ƙasarsa Netherlands ƙwallo a karawarsu da Ingila a gasar Euro ta shekarar 2024. To jama'a, ƙarshen labarin namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Ball will fall for